Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da shirinta na cire kuɗaɗen tsaron intanet daga asusun bankunan jama'a sakamakon matsin lamba daga 'yan ƙasar. Wasu gwamnatocin ƙasashen duniya da 'yan kasuwa sun ba da tallafin sama da dalar Amurka biliyan 2 da miliyan 200 domin samar da hanyoyin girki mara gurɓata muhalli a nahiyar Afirka. Yayin da dakarun Rasha ke ci gaba da nutsawa cikin Ukraine, Amurka ta ce ƙasar ta kwantar da hankalinta, manyan makamai da ta tanadar mata na dab da isa Kiev. To ga labaran bi da bi. Gwamnatin Najeriya ta sanar da janye sabon harajin ƙasa da kashi 1 da ta ɗora kan hada-hadar aikewa da kuɗaɗe tsakanin bankuna. Haraji da a farkon watan nan na Mayu ta ce za ta yi amfani da shi wajen samar da tsaro daga barazanar masu kutse da satar kuɗaɗe da sauran muhimman bayanai ta intanet. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya sanar da matakin janye harajin a jiya Talata, daidai lokacin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke shan caccaka daga 'yan Najeriya kan sabon harajin da ta bullo da shi a makon jiya, wanda kafin janye shi ta ce zai fara aiki nan da ranar 20 ga watan Mayu nan da muke. To ko me 'yan Najeriya ke cewa kan wannan mataki?
Wannan zalunci ne, 'yan ƙasa kuma suka ce ba su yadda ba, za a yi musu ƙwace. Ta dawo ta ce ta janye. To don ta janye ta taimaki kanta ne, saboda harka ake na demokradiyya. Yawa da zaran baka shugabanci mutane yadda ya kamata ba, ka kuntata musu, zuwa gaba ba za su zaɓe ka ba. Yawa ba za su zaɓe ka ba, magana ta gaskiya kenan.
Ina ganin mataki ne wanda ya dace sosai matuƙa, kuma abin ayaba ne. Lura da halin da al'umma ke ciki, duk abin da zai ƙara kawo masu tsanani bai kamata a ce gwamnati tana kawowa ba. Ko da yake dai da yawan mutane suna faɗan albarkatun bakin cewa gwamnatin ta ji kamar matsin lamba ne ta janye su, amma duk da haka ya kamata a yaba mata akan abin da ta yi.
A baya bayan nan shugaban kwamitin Majalisar Dattijan Najeriya kan tsaron ƙasa da kuma tattara bayanan sirri, Sanata Shehu Buba, ya yi bayanin cewar manyan hukumomi masu hada-hadar kuɗaɗe da kuma kamfanonin sadarwa da ire-iren su sabon harajin samar da tsaron na intanet ya shafa, amma fa ba ɗaiɗaikun mutane ba. To sai dai duk wani ƙoƙari da muka yi na neman ƙarin bayani daga mahukuntan Najeriya kan janye wannan sabon haraji ya ci tura.
Rahoton Nura Ado Suleiman. To gwamnatin Najeriya na shirin sauƙaƙawa baƙi da ke da niyyar zuba jari wato bizar shiga ƙasar a wani mataki na bunƙasa harkokin kasuwanci da zuba jari. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris, wanda ya bayyana hakan jiya Talata, ya ce majalisar zartarwa ta ƙasar ta amince da kafa wani kwamiti da zai tsara yadda masu zuba jari daga ƙasashen waje za su samu bizan Najeriya cikin sa'o'i 24. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da mutuwar dakarunta harin da 'yan bindiga suka kai wa sansaninsu da ke karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Janar Edward Buba, ya tabbatar da mutuwar sojoji huɗu a hare-haren biyu mabambanta, saɓanin biyar da aka ruwaito tun farko. Tun da farko dai rahotanni sun ce maharan sun aukawa sansanin rundunar Operation Haɗin Daji, wato Hadarin Daji ne a ranar Lahadi, inda suka kashe sojoji biyar tare da raunata wasu 11. Gwamnatin sojin Nijar ta bayyana matakin Amurka na yi wa ƙasar barazana a matsayin dalili da ya tilasta mata katse hulɗar tsaro tsakanin ta da Washington, wanda ya kai ga shirin janye dakarun kusan 1,000 daga Yamai. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Firaministan mulkin soja na Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, yayin wata zantawarsa da jaridar Washington Post a jiya Talata, a tun farko Amurka ta yi wa ƙasar ta yankin Sahel barazanar kakaba mata takunkumai matuƙar ta sayar da makamashin uranium ga Iran. A cewar Lamin, lokacin da tawagar ta Amurka ƙarƙashin jagorancin ƙaramar ministar harkokin Afirka Molly Phee suka ziyarci Nijar a wancan lokaci, sun yi wa Yamai barazanar ta kakaba takunkuman, dalilin da ya sanya su ɗaukar matakin katse kawancen na tsaro. Lamin ya ce dama tun a wancan lokaci ya shaida wa P cewa babu ta yadda za a yi su shigo har Nijar su kuma yi mata barazana, inda ya nanata mata cewa Amurka ba ta da hurumin zaɓar wa Nijar ƙasar da za ta yi mu'amala da ita ko kuma wadda ba za ta yi mu'amala da ita ba. Jim kaɗan baya da tawagar wakilcin Amurka ta bar ƙasar ta yankin Sahel a tsakiyar watan Maris ne sojojin da ke mulki suka sanar da kawo ƙarshen ƙawancen tsaro tsakaninsu da Amurkan. Ali Lamin ya ce dakarun Amurka na cikin Nijar amma ba sa amfana wa ƙasar komai.
Azima Bashir Aminu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Wasu gwamnatocin ƙasashen duniya da ɓangaren 'yan kasuwa sun ba da gudunmawar kuɗaɗe da suka kai dala biliyan 2 da miliyan 200 domin samar da tsabtataccen hanyoyin girki da ba sa gurɓata muhalli ga jama'a sama da biliyan 1 da ke nahiyar Afirka. Aishat Jibril na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin gudanar da wannan taron na farko a birnin Paris, wanda ya jawo wakilai sama da 1000 daga ƙasashen duniya sama da 60, an mayar da hankali kan matsalolin da ake samu na kula da lafiya sakamakon illa da ake fuskanta wajen girki ta hanyar amfani da sinadarin da ke gurɓata muhalli irin su itace da gawayi. Masana sun bayyana cewar amfani da itatuwa ko kuma kashin dabbobi ita ce hanya ta biyu mafi girma da ke haifar da mutuwa a ƙasashen Afirka, musamman tsakanin mata da ƙananan yara da ke yankin kudu da Sahara. Patil Barol, daraktan hukumar kula da makamashi ta duniya, ya ce wannan taron ya taɓo wani muhimmin batu da duniya ta yi watsi da shi a baya na dogon lokaci. Daraktan ya ce duk da yake har ya zuwa yanzu akwai doguwar tafiya wajen shawo kan matsalar, ba da gudunmawar dala biliyan 2 da miliyan 200 da aka yi auren zai taimaka musamman ta ɓangaren kula da lafiya da daidaito tsakanin al'umma da kuma ba da ilimi, baya ga rage hanyoyin gurɓata muhalli da bunƙasa dazuzzuka. Yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jagoranci taron, gwamnatocin ƙasashen Tanzania, Norway da kuma shugaban bankin raya ƙasashen Afirka sun taimaka gaya wajen shugabancin ɓangarorin muhawarar da aka yi.
'Yan sandan Rwanda sun sanar da kama wani tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasar daga jam'iyya mai mulki kan mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. Ana tuhumar Egene Barikana mai shekaru 57 da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. Sai dai hukumar binciken Rwanda ta ce ya shaida musu cewar makamai da sojoji suka bari ne wani lokaci da suka yi zaman tare, amma sai ya manta ya maida su ga hukumomi. Hukumar RIB bata bayyana lokaci da aka kama shi ko kuma yadda aka gano makaman ba. Sai dai kafafen yada labarai na ƙasar sun rawaito cewa 'yan sanda sun gudanar da bincike a gidansa, wato gidan tsohon dan majalisar, inda suka gano gurneti da kuma bindiga kirar AK-47. Yayin da Rasha ke ci gaba da mamaya a Ukraine, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce kayan agaji da suka tanadar musu na dab da isa ƙasar. Blinken ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da ya kai ƙasar makonni kaɗan bayan da Majalisar Dokokin Amurka ta amince da kaiwa Ukraine ɗin tallafin dala biliyan 61. Ga fassarar kalaman Antony Blinken yayin ziyarar.
We know this is a challenging time, but we also know that in the near term, the assistance is now on the way.
Mun san wannan lokaci ne mai cike da ƙalubale, amma nan ba da jimawa ba agaji zai zo muku wanda zai taimaka wurin daƙile mamayar da Rasha ke yi. Muna ƙoƙarin haɗa kai da wasu ƙasashen don ganin kun yi nasara a yaƙin nan, kuma muna sa ran cewa nan gaba Ukraine za ta tsaya kyam da ƙafarta.
Over time, Ukraine stands strongly on its own feet.
Kalaman Antony Blinken. To wani rahoto da ƙungiyar Monitor mai sanya ido kan rikice-rikice a sassan duniya ta fitar ya nuna samun karuwar adadin mutane da rikici ko yaƙe-yaƙe ke rabawa da matsugunansu zuwa kusan miliyan 76 daga farkon shekara zuwa ƙarshen 2023, adadi da bai ƙunshi miliyoyin waɗanda yaƙin baya-bayan nan ya shafa ba, musamman a Gaza da kuma Sudan. A cewar rahoton na Monitor, a ƙarshen shekarar 2023 ne adadin ya ƙaru fiye da hasashe, kuma shine mafi yawa da aka tattara cikin shekaru 5 da suka gabata. Haka zalika, alƙaluman bai shafi mutane da rikici ya tilasta wa ficewa daga ƙasashensu ta hanyar hijira zuwa ƙetare ba, face iyakar waɗanda suka samu mafaka a cikin ƙasashensu. Wannan na zuwa ne yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin Falasɗinawa 45,000 ne suka tsere daga Rafa a cikin mako ɗaya katal, yayin da rahotanni ke cewa tankokin yaƙin Isra'ila na ci gaba da nutsawa zuwa birnin da ke kudancin Gaza. A Faransa, wasu 'yan bindiga sun kai wa wani motar gidan yari hari inda suka kashe wato gandirobi biyu tare da kuɓutar da wani fursuna da aka ɗaure a makon jiya a birnin Normandy da ke arewacin ƙasar jiya Talata. Masu gabatar da ƙara sun bayyana sunan fursunan da Muhammad Amra, wanda aka kama shi da laifin fashi da garkuwa da mutane da kuma kisan kai. Bari mu sake komawa tarayyar Najeriya, inda yanzu haka wasu daga cikin manyan 'yan adawar ƙasar, cikinsu har da waɗanda suka tsaya takarar zaɓen shekarar 2023, suka fara tuntuɓar juna domin tsara yadda za su tunkari jam'iyya mai mulki a zaɓe mai zuwa. Rahotanni sun ce akwai yiwuwar kafa wata sabuwar jam'iyya domin ƙalubalantar gwamnati mai ci. Dangane da wannan yunkuri, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, Kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Alhaji Attahiru Bafarawa, da farko ya kake kallon wannan sabon yunkuri?
Gaskiya Allah, wannan yunkuri da ake ta yi, ni ina ganin shirme ne gare ni, na ra'ayi, ban ce na kowa ba.
Saboda me?
Saboda kaga duk wanda ke PDP ko APC, duk 'yan jam'iyya guda ne. An yi PDP, mai yawanci duk wanda da ɗan APC kashi da cikin da ɗan PDP. So ba jam'iyya ko jiya jam'iyya ba a matsalar Najeriya. Mutanen Najeriya, 'yan siyasar Najeriya su matsalar Najeriya. Kaga abin da ke dawo, in ka je zaɓe baka ci ba, shi kenan ka bar wata jam'iyya ka ta wani wuri. Saboda haka babu matsayi a tsaya guda a jam'iyya ɗaya, a'a, da duk ka je neman abu muka samu ba sai ka yi gaba. Ai ba za a yi demokuraɗiyya ta ci gaba. Shekarar na 25 muna demokuraɗiyya, kamata ya a ce an ci gaba kamar yadda ake, inda aka faɗi a gyara, inda aka daidai a ƙara mai da himma. Saboda haka mutane ba siyasa aka yi ba, kowa ɗauki ɗan siyasa Najeriya ma gan kasuwanci, ina zai je ya shiga ya samu kuɗi. Ni gare ni duk shirme ne kawai, ban ce ga kowa ba.
Wato ba don talaka ake ba.
Ai talaka sai dai Allah shi san mashi, kuma sai ya san mai, saboda ba dan talaka ake ba, kowa yana idan nashi ra'ayi. Yau in ka dibi maganar rayukan mutane da ke halaka a arewa, ƙasa ma gaba ɗaya, maimakon a yi tunanin cewa ya za a yi wannan magani, in ma har akwai salon da mutum za shi duk jam'iyyar da ya ga za a taimaka ma jama'a, sai ya watsar da jam'iyya ya ɗauko ya zama ɗan Najeriya mai neman ceton ƙasa ta yi. Amma yau ana shirme, yau kana wannan fate, gobe kana wannan fate, ai ba zai a ci gaba siyasar Najeriya.
Ba ka ganin ita gwamnati kamar su waɗannan mutane suna ganin ta gaza ne yasa aka fara wannan yunkuri domin a kawo wadda za ta fita?
Ai duk wanda ganin wani an gaza, an gaza, an gaza, duk da ci an ka hito. Da ana tsayawa a abin da ya kamata, ba magana a canza jam'iyyoyi ba, da mu kawo da muke da yanzu. Ana canza mu fati suna, amma mutanen ai ba su ba ne aka yawa da sai mutanen da suka fara tun 1999 su ne ke ta yi har yanzu, ba wani canji. Saboda haka magana cewa abin nan ni ga nawa ra'ayi shi ne a tsaya a yi tunani ya za a taimaki demokuraɗiyya, demokuraɗiyya kuma za a taimaka ma demokuraɗiyya, taimaki jama'a, ƙasa ta rayu.
To kamar ta wace hanya kenan kai kake gani?
Su talakawa su kuma nan suka shigo, su tsaya su zaɓi mutane masu mutunci ga shugabanci, amma wuya gare shi. Dalili kuwa an riga an tsaya ta su, ba su da 'yancin kansu saboda suna nan abincin za su ci. Saboda haka a ba su kuɗi su zaɓi wanda suka so, wanda bai da kuɗi komai kirki ne, komai zai iya gyara, wala ba zaɓe ne. Talaka bai san ciwon kanshi ba, da san ciwon kanshi da mu samu kamar yadda muke ba yanzu.
To ina maslaha take?
Maslaha ka san mu komai sai a ce a koma ga Allah, a koma ga Allah, amma Allah da ce koma gare shi ba komai, ya ce ka ta tsayin taimake ka.
To ai ga alama shine ya kawo waɗannan suka fara tuntuɓa domin haɗa kansu.
Wa an ga duk waɗannan mutanen da gani ko haɗin kai sai ga ba wanda bai duk irin irin mu ne, daga tsohon gwamna sai tsohon gamunan, duk dai mu ne ke ta yawon yawo da hankulan mutane.
Amma kai dai kana ganin ba nan maslaha take ba.
Ba nan maslaha take ba. Wallahi akwai mutanen da ka iya gyaran ƙasar ga, amma ba su da kuɗi na su zo a tsaya su a zaɓe su, kuma an san su, kuma ana iya gane ke su.
Alhaji Attahiru Bafarawa, mun gode sosai.
Mama shi ma godiya nake yi.